Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Littafin Zarra kashi na 11. Bismillahirrahmanirrahim. Ashe irin dangin su Alasan ce, an lashe masa kurwa, an zo za a lashe ta matarsa, to ni dai na fi ƙarfinki. Dukan da kalaman Hajiya suka yi mata sai da suka sanya ta zama babu shiri gaba ɗaya, illahirin jikinta ya ɗauki rawa. Tabbas ko iya haka Asim da danginsa sun cuce su, tunda take a duniya bata taɓa jin bakar kalma irin ta Hajja ba, wai ita da iyayenta ne mayu. Kwafa ta yi, ta ji Hajja ta yi ta juya tana cewa idan an isa a shigar da mu ƙara, na faɗa na faɗa domin na tabbata. Ficewa ta daga falon. Asim da ke tsaye tun shigowarta ya kauce ya bata hanya saboda ya lura noman dukansa ma take yi. Ba Asma ba, shi kansa kalaman Hajja sun wa kansa nauyi, balle kuma ita. Cikin sanyin jiki ya haura saman ya iske ta. Ta ɗora kanta saman kujera tana wani irin kuka mai tsuma zuciya, tana ambaton sunan Allah tare da sunan innanta. Ya ji matsaye kanta cikin kukan ya ji tana cewa, Allah na roƙe ka, idan har babu rabuwa tsakanina da wannan azzalumin bawan naka, ka ƙaddarta mun mutuwa cikin gaggawa ko ruhina zai huta. Allah, da wanne zan ji, wa zan faɗa ya bani mafita? Wata iska ya furzar mai zafi ya fara janyewa da baya da baya har ya kai step ɗin ya sauka ya zauna a ƙasa. Mikewa ta yi tana layi, ta fada ɗakinta ta janyo akwatu cikin akwatunanta. Yau kam ko me Asim yake bata a duniyar nan za ta haƙura da zama da shi, ta gaji da cin mutuncin nan. Shi ya yi mata, uwarsa ta yi mata, dangin matarsa idan ta tsautsayi ya haɗa su su yi mata, dole za ta bar musu gidan su huta. Idan suka daina ganinta kowa sai hankalinsa ya kwanta. Mayafinta ta ɗauka ta yafa ta janyo akwatinta ta sauko daga saman. Tana saukowa yana shigowa. Ba ƙaramar faɗuwar gaba ya ji ba ganinta da akwatuna, ya ja ya tsaya a bakin ƙofa. Bata ko kalle sa ba sai hawaye da take ta tsiyayarwa. Tana isa gaban sa ya kai hannu ya riƙe turolin ya mayar da ƙofar ya rufe. Suka tsaya kallon kallo. Zara makullin ya ja turolin ya shiga falon ya zauna a kujera ya ce, idan kin fita ina zaki? Shiru ta yi masa tana ci gaba da shishshikar kukanta. Ya taso ya matso bayan ta ya rungumo ta jikinsa ya ɗora hannunsa saman hips ɗinta ya ce, za ki je ki ce musu meye ne? Na san bai wuce ki ce za ki gida ba. Gara ma ki zauna a nan ɗin zai fi miki sauƙi, domin ko inna ta goyi bayan ki malam sai ya dawo da ke, kasancewar yana saka ran ta dalilin ki hajja ba. Hajjin bana da shi za a yi, kin san shi mutum mai arziki yana tutiya da arzikinsa ne wajen shuka duk abin da yake so. Zai fi miki sauƙin rayuwa ki tsaya ki ci arziki ki bar shi inda yake, iyayenki ba za su iya riƙe ki ba. Dafe kuncin sai saboda saukar yatsunsa da ya ji a kuncinsa. Ta ja da baya da sauri ta nuna sa da yatsa ta ce, iyakar tsiya kawai kuke ikirarin akwai ta ga iyayena, tabbas na yarda Malam Hussein da ya ɗauki aure na ya baka saboda kwaɗayi, shi matsiyaci ne domin tsiyar ke bibiyar ta sa. Ta sa ya fansar da mutuncinsa da nawa. So ina so ka tsaya iya shi da yake nema a gurinka, kamar abin da na faɗa maka a farko ne. Uwata talaka ce amma tana da wadatar zuci domin ba ta ƙyamar duk wani abin halitta. Asim, zan iya jure komai a rayuwa banda taɓa martabar mahaifiyata, domin na hango ban ga ta inda taka uwar ta fita quality ba. Tana gamin faɗin haka ta juya a fusace ta fara jijjiga ƙofar da dukkan ƙarfinta a ƙoƙarinta na ganin ta buɗe ƙofar. Tsaya sokoko a mugun mamakance da cike da takaicin irin yadda yarinyar ta iya fidda hannu ta zabga masa mari, kuma har ta samu damar gaya masa maganganu haka son rai. Ganin yadda take jijjiga ƙofar gidan ya ƙyale ta tsaf za ta fashe masa gilasin ɗin jikinta, ya sa shi finciko hannunta da mugun ƙarfi ya cilla ta bisa kujera ya nuna ta da yatsa. Bata san uwar da ya tuna ba kuma ya juya ya fice daga falon ya kulle ta ta baya ta yanda babu inda za ta yi ta buɗe ƙofar. Kukanta ta ci gaba da yi mai gigita tunanin mai sauraro. Ta daɗe a zaune, ganin bata da wata mafita ya sa ta miƙe ta koma saman ta faɗa gado. Kanta na juyawa take wani zazzaɓi mai zafi ya rufe ta. Shi kam yana fita motar sai ya shiga, ya zauna ya haɗa kansa da sitiyarin yana tariyo kalaman yarinyar a kansa. Tabbas ba ƙarya ta yi ba. Iyaye suna da daraja da bai kamata a ce ana maka wasa da alfarmarsu ba. To amma me ya laifinsa dan ya ce ta yi haƙuri ta zauna? Numfashi ya farza mai zafi. Kalaman da Hajja ta faɗa ma Asma suna yi masa yawo. Ba ita ba, shi kansa bai ji daɗin kalaman ba. Yana danganta abin a ce shi ne aka ce masa maye, iyayensa mayu, har ma aka nasabta wani abu da zahirinsa an sa ba shi da alaƙa da shi aka ɗora masa, ya zai ji a ransa? Sake furzar da iska ya tada motar ya fice yana kallon fuskarsa a madubin motar. Sawun yatsunta sun fito sun kwanta raɗa-raɗa a farar fatar tasa. Ya kai hannu ya shafa tare da fusgar motar ya fice daga gidan. Lokacin ƙarfe 7:30.
Asibitin sai ya nufa, ya shige ofis ɗinsa ya zauna ya rabka uban tagumi, gaba ɗaya duniyar ta yi masa zafi. Duk wani tunani ya ƙwace masa. Kalaman Asma sun kasa gogewa a mind ɗinsa. A hankali kuma ya rinka jin tausayinta yana sauko masa. Ya rinka jinjina girman abin da Hajja ta yi masa a ranta. Dole ya kamata a ce ta samu kalma ko da ɗaya ce mai daɗi daga gare shi, amma sai aka san hakan ta biyo baya. Ya ja ajiyar zuciya ya tashi ya nufi inda ya fakin. Ya shiga motar ya fice, sai da ya biya wani babban mall ya yi masa siyayya sannan ya nufi gida. Part ɗin Mimi ya shiga, da yake kwana 4 kenan da yi mata aikin ta dawo gida. Gidan kuwa cike yake da danginta suna ta faman mayar da magana. Shi dama ba ma abocin magana ba. Haka ya wuce bai saurari kowa ba, ya nufi ɗakin sai ya cire kayansa ya sa marasa nauyi ya sake fitowa ya fice. Mimi ta dubi Naja ƙanwar ta ce ta leƙa mata ta ga ina ya shiga. Tana leƙa ta gan shi ya sa ki yana buɗe ƙofar Asma. Ya shiga ya mayar ya rufe. Ta juyo ta ce gurin matarsa ya tafi. Zaro ido ta yi ta ce wato bai ji abin da Hajiya ta faɗa masa ba kenan. Cewa fa ta idan ya sake ɓata min rai sai ta sa ya saki yarinyar nan. Murmushi da ta ce ni fa da ni ce da wannan yarinya. An matsiyacin kishi da tuni ta fice ta bar min gidana. Kallon ta ta ce ta yaya? Sake faɗaɗa murmushin ta ce ta duk inda ake bi. Nan Naja ta rinka bata shawarwari tana ɗora ta a keken ɓera, ita kuwa ta hau ta zauna ta suka tafi tare da cewa da ita muddin za ta bar gidan nan ni kuma na alƙawarin ko nawa ne zan kashe akan mijina. A kwance je tarar da Asma kashirɓan tana ta rawar sanyi, ya matsa jikin gadon da sauri ya janye bargon, a razane ya zuba mata idon. Bacci take yi amma na wuya na wuya. Sanye take da ƙaramar rigar bacci iya gwiwa. Ya ja fasali ya matsa ya zauna a gefen gadon ya kai hannunsa saman goshinta. Ya ji shi zau, ya yi saurin gangara a ƙirjinta ya ji yadda zuciyarta ke bugawa da ƙarfi, ya janye hannunta a razane ya ɗago ta jikinsa yana jijjiga ta. Sai yanzu ya lura ashe ba ma bacci take ba, suma ta yi. Sake ɗago ta yana jijjiga ta, ganin bata ma san yana yi ba ya miƙe da sauri ya fita. Har yana tuntuɓe ya nufi part ɗin Mimi ya ɗauko key ɗin motar sai ya sake fita da sauri ya je ya cicciɓo ta ya sa ta a mota. Duk abin da ake yi akan idon Naja tana faɗa Mimi suka yi kwafa tare, shi kan bai ma san suna yi ba, ya ja motarsa a guje yana tuƙi yana leƙenta. Tsoronsa na ninkuwa yanda ya ji zuciyar tana bugawa da ƙarfi, da kansa ya sunkuce ta har ɗakin da yake tunanin ya dace ya kai ta. Ya fara duba ta, ajiyar zuciya ya sauke lokacin da ya tabbatar tsabar zafin zazzaɓi ne ya sa bugun zuciyarta ya ƙaru. Ruwa ya jona mata ya sa mata allurai, ya zauna ya zuba fuskar ta ido yana jin faɗuwar gaba. Ya rasa me ya sa duk sanda ya zuba fuskar Ma'un ido sai ya ji gabansa yana faɗuwa. Sosai kyawunta yake ɗaukar masa ido. Baya gajiya da kallon fuskarta musamman cikin watannin nan da ta fara zuwa school. Ta waye ta yi wani mayen kyau mai ɗaukar hankali. Jikinta ya ƙara murjiya da ke ta ɗan ƙara ƙiba sai ƙirjinta ya ƙara cika, hips ɗinta da bambam ɗinta suka ƙara bajewa. Abin yana mugun burge shi. Gashi nema take yi tafi ƙarfinsa. Da idan zai tafi ofis yake fita da ita ya sauke ta, yanzu kuwa duk sanda zai fita idan ya mata magana sai ta ce ba ta da lecture. Dole haka yake ƙyale ta da abin nata ma ya shahara. Kawai sai ta daina ɗaga wayarsa, ta daina ba shi damar shiga part ɗinta. Ko da ko ya shigo to ba zai ganta ba. Tana ɗakinta ta kulle abinta. Numfashi ya sauke ya ɗauki alluran ya ɗaga rigarta ya saita inda zai yi mata ya soka mata. Yana jin ɗumin jikinsa na hauhawa. Yana jin wani wahalallen yanayi da yake kasancewa a ciki duk lokacin da ya matse ta. Da ƙyar ya koma ya zauna ya kifa kansa a saman cinyarsa. Yana jin yanayin yana ƙara zagaye illahirin jikinsa. A hankali ya gane ashe mugun feeling nata ne yake ɗawainiya da shi. Bai bambance hakan ba sai tsakanin shekaran jiya zuwa yau da ba shi da gurin hutawa da ke a baya da Mimi ko banza idan ya so ko ta ƙarfi zai karɓi haƙƙinsa, to yanzu babu dama babu lafiya. Miƙewa ya fara zagaye ɗakin, zuciyarsa na ayyama masa abubuwa da dama. Ya ja fasali tare da karkata kansa a fili ya ce, "Haba dai, ta ma isa kenan, so nake ta ƙara raina na a shima." Da wannan ya ji ta ja ajiyar zuciya ya matsa gabanta, ta yi miƙa tare da salati ya bi ƙirjinta da kallo yana haɗiye wasu mugun yawu. Ya zauna da sauri ya ci gaba da kallonta idanunsa na rikiɗa. A hankali ta buɗe nata idon ta fara kallon ɗakin kafin ta sauke idanunta a kansa. Limshe nasa ta yunkura za ta miƙe zaune daidai lokacin da ya buɗe nasa ya sake sauke sa a kanta. Tashi yayi ya matsa gabanta ya taimaka mata ta tashi zaune. Ba tare da ya yi furuci ba ya koma jikin basket ɗin da ya sanya aka kawo. Ya haɗo mata tea ya miƙa mata. Ta kawar da kai ya zuba mata idanunsa, fuskarsa ɗauke da alamun babu wasa. Kawar da kanta ta yi ya zauna ya ɗiba cokali ya kai mata bakinta.
Ta so kin sha, amma yanda ya dage ɗin ya sa ta dole ta rinƙa karɓar tea ɗin tana sha. Da ƙyar take haɗiyarsa kamar ruwan magani. Ta kawar da kai ya fi sau 10, yana ƙara matsanta ta sha saboda magungunan da yake son bata. Ai kuwa da ya cika matsawa wanke shi ta yi da amai. Da sauri ya miƙe ya riƙo ta tana ta kakarin amai, yana danna mata ƙirjinta. Bayan ta gama ya shiga bathroom ya wanke jikinsa, ya haɗa mata ruwa ya dawo, sai yanzu ya samu damar magana da ciwon. Ki je ki wanka, za ki ji ƙarfin jikinki. Ita ma zafi take ji, hakan ya sa ta zuro ƙafafuwanta ya bi su da kallo. Komanta mai kyau ne, sai tsabar iskanci da rashin kunya da ke damunta. Ko da yake alamu sun fara, ta fara laushi. Da azamar gaske ya taro ta faɗo jikinsa saboda jirin da ya ɗebe ta. Ya sunkuce ta cap ya nufi bedroom ɗin da ita. Ya mayar da ƙofar ya rufe ya aje ta ya fara ƙoƙarin cire mata kayan. Ta riƙe hannunsa da sauri, a galabaice ta je, "Ka je zan yi." Bai tsaya sauraron ta bai kama riga ya zare ta sa hannu ta rufe ƙirjinta. Ya zuba mata ido yana jin wani gudan zuci da na jiki. Haka nan ta ƙarfi ya yi mata wankan, tana kuka tana komai, amma ya ƙi ƙyale ta. Yana yi yana ba ma idonsa abinci, duk da bai cire mata pant ba saboda shatin yadda kuɗaɗenta ya ɗauki hankalinsa matuƙa. Har hannunsa ya kai ya shafa gurin, sai kuma ya tuna wani abu kawai ya basa. To masha Allah, kada dai ku manta da danna mana like. Idan kuma wannan ne farkon zuwa ku tashar, to ku danna mana subscribe tare da alamun ƙararrawa. Domin samun shirye-shiryen mu kai tsaye da zarar mun ɗora. Za mu ci gaba da kawo muku daɗaɗɗen littattafai domin nishaɗantar da ku har ma da ilmantar da ku. Mun gode.